Wani babban jami'in diflomasiyyar Amurka zai je Sudan a wannan makon domin ya nemi a kawo ƙarshen yadda ake kashe masu zanga-zanga. An kashe masu zanga-zangar goyon bayan mulkin demokuraɗiyya da yawa a makon da ya wuce, sannan an ba da rahoton ɓacewar mutane da dama. Gwamnatin Sudan ɗin dai ta kai 'yan jarida domin su gane wa idanunsu asibitocin da ta yi ikirarin cewa masu zanga-zanga ne suka lalata su. Amma kamar yadda editanmu na Afirka Fajal Khan ya ruwaito, farfagandar sojojin ba ta tafi yadda aka tsara ta ba. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Babu shakka ga wani zai ga kyakkyawar dabara ce a nuna wa 'yan jarida ɓangaren gwamnati na labarin. To amma yayin da muka kusa inda za mu, ainihin gaskiyar lamura ta bayyana. Dakarun kota kwana sojin sa kan da ke musgunawa fararen hula. A nan ana kiransu Janjaweed saboda ta'asar da suka aikata a baya a Darfur. Sun yi tunga a wajen asibitin da za a kai mu. An nuna mana ofisoshi da aka yi wa kaca-kaca, 'yan rakiyarmu sun yi ikirarin aikin masu zanga-zanga ne. Sojojin sa kan sun biyo mu kuma ba sa son a ɗauki hotonsu. "Ku ɗauke ni, ku ɗauke ni," jami'ai na roƙonsu ta yadda za mu iya ɗaukar hotuna. Kamata yi a ce wannan wata fita ce ta farfaganda, gwamnati na nuna mana ɓarnar da ɗaya ɓangaren ya aikata, to amma a zahiri ta juye ta zama wani shiri. Saboda yayin da muke tafiya a ziyarar, dakarun kota kwana na yin katsalandan, abin da zai nuna maka ainihin labarin da a nan za mu gano ya sha bamban da na hukuma.
هذا هو المستشفى اللي انه حصل.
Wannan ne asibitin da masu juyin juya hali suka lalata. Gabaki ɗaya sun lalata na'urori da magani da kuma tebura da kujeru.
A zahiri ka yarda da hakan?
Babu shakka an kai masa hari an kuma lalata shi. Ba za mu iya tabbatar da wanda ya aikata hakan ba. Za mu iya tabbatar da cewar an kai masa hari ne kawai.
Amma wani shaida wanda baya son a bayyana shi ya faɗa mana cewa sojojin sa kan ne suka kai harin.
Na ga sun fasa asusu sun kwashe dukkanin kuɗin da ke ciki, daga nan suka farfasa kome, sun fasa kome.
Mun tsallaka zuwa Omdurman, a wannan karon wata ziyara asibiti da ke nufin nuna rayuwa na komawa daidai. A cikin kwanaki 2 da suka wuce, an rufe wannan asibitin saboda rashin tsaro a yankin. A halin yanzu marasa lafiya sun taru suna jiran taimako, to amma kalilan ke da akwai. Ba tare da niyyar yi ba, kamar galibin wannan rangadin farfaganda, gwamnati ta bamu wani haske na ɓacin ran da ya ruruta wutar zanga-zangar. A wannan ƙaulin, mummunan yanayin kiwon lafiya. Iyalin al'ummar Hilal mai shekaru 40 na zaman makoki. Ya mutu sakamakon abin da suka ce ciwon suga ne, ƙaninsa na kwance cikin kaɗuwa. Iyalan sun yi faɗi tashin samun taimakon likita yayin da ake tsakar ruɗun da aka shiga kwanakin bayan nan a wata ƙasar da ake ingizawa zuwa makura.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Dattawan Najeriya ta zaɓi Sanata Ahmed Lawal daga Yobe a matsayin sabon shugabanta da kuma Sanata Omo Agege a matsayin mataimakinsa, kuma suka sha rantsuwar kama aiki. Tuni sabon shugabancin Majalisar Dattawan ya rantsar da sauran 'yan majalisar su 109. A ɓangaren Majalisar Wakilai kuma an zaɓi Honorable Femi Gbajabiamila daga jihar Lagos a matsayin kakakin majalisar. An gano mutane fiye da 100 da suka tsere wani mummunan hari akan wani ƙauye a Mali a ranar Litinin a raye kuma a cikin ƙoshin lafiya. Wani jami'in yankin ya ce an gano su ne suna neman mafaka a cikin wata makaranta. Akalla mutane 95 aka kashe a lokacin harin da aka kai a ƙauyen Sobame da mafi yawancinsu daga ƙungiyar ƙabilar Dogon. An yi ta samun artabu dai akai-akai tsakanin ƙabilun Dogon ɗin da na Fulani makiyaya game da filin noma da kuma ruwa. Rahotanni sun ce an ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar Pakistan Asif Ali Zardari bayan da ya bayyana a kotu a yau a Islamabad. Hakan ya biyo bayan kama shin da aka yi a jiya game da wata badakala ta halatta kuɗin haram. Wata ƙaramar zanga-zanga da magoya bayan jam'iyyar Mr. Zardarin suka gudanar a birane da dama a cikin ƙasar ta bazu bayan samun wannan labari. Mr. Zardari ya shugabanci ƙasar tsakanin 2008 zuwa shekarar 2013.
To wani bincike mai cike da tarihi a Bangladesh ya gano cewa amfani da bayanan wayoyin salula domin ganin kai koman da mutane ke a faɗin ƙasar ka iya taimakawa wajen hasashen inda za a iya samun ɓarkewar cututtuka irin su malaria. Masu bincike sun yi imanin cewa haɗa bayanan wayar salular tare da sauran bayanai daga wasu majiyoyi ka iya taimakawa wajen kare ɓarkewar cutar malaria a ƙasashe da dama. Ga Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahoton Richard Galpin.
Chittagong kenan a kudu maso gabashin Bangladesh shi ne yankin da har yanzu yake fama da babbar matsalar malaria a ƙasar. A waɗannan ƙauyuka masu wuyar zuwa, yara ne suka fi yiwuwar kamuwa da zazzaɓin cizon sauron. Ɗiyar Mempo Muro ta rasu da malariyar tana mai shekara 6. Ya ce, na zaci cewa zazzaɓi ne kawai, za ta murmure cikin sauri. Daga ƙarshe dai na kai ta asibiti mafi kusa, to amma ta rasu akan hanya. Wannan asibitin na cike da masu fama da malaria. Ko ta yaya za a iya kawar da zazzaɓin a yankin na Chittagong? Wani babban ci gaba shine amfani da data daga wannan turken wayar salula. Ana iya bibiyar wayoyin miliyoyin jama'a ba tare da sun sani ba don ganin irin wuraren da suke zuwa a ƙasar. Wannan na da muhimmancin gaske wajen hasashen wuraren da malariyar ka iya barkewa, saboda matafiyan da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar za su iya baza su a sabbin wurare. A nan ƙasar Norway ce mai nisan dubban kilomita daga Bangladesh ɗin, kamfanin sadarwar Telenor ke nazari kan datar. Ana haɗa ta da sauran bayanai na lafiya don ƙirƙiro da taswirori na zamani waɗanda ke nuna yankunan da suka fi yiwuwar fama da malariyar.
This is where the mobile phone data comes in and
In ji kamfanin, taswirorin na yin hannunka mai sanda ta yadda za a iya yin tanadin magunguna da maganin kashe ƙwari da gidajen sauro don kare lafiyar jama'a. A cewar kamfanin, bayanan tafiye-tafiyen jama'a da ake samu a wayoyinsu na salula na da mahimmanci sosai.
If you're truly gonna eliminate these threats,
Idan har ana son kawar da wannan barazana, to dole ne a yi amfani da waɗannan bayanan. Ana buƙatar su wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro.
Ko shakka babu, yanzu akwai fatan cewa amfani da datar na iya taimakawa wajen rigakafin malariyar da sauran munanan cututtuka a duniya don ceto rayuka. A Bangladesh fata shine bayanan su taimaka wajen kawar da zazzaɓin cizon sauron daga ƙasar baki ɗaya.